Har muka isa wajen da kullum Yaya Kasim ke kai mu cin abinci a nan kusa da mu, fuskarsa babu walwala. Ba ma mu ba, kusan duk a nan manyan jami'an ke cin abincin. Dan waje ne haɗaɗɗe da ya sha gyara na musamman. Sannan ake abinci mai tsafta da daɗi. Sai dai kamar mu ƙananu da ƙarfin mu bai kai ba, akwai wani gidan abincin daga ɗayan gefen mukan fi yawan zuwa a can mu ci. To ni dai ban ma taɓa zuwa wancan ɗin ba, don kullum nan Yaya Kasim ke kawo ni. Idan kuma aiki ya masa yawa, yakan saka a kai masa ofis mu ci a can, kamar yadda wasu daga cikin manyan ke yi. Kallon bawan Allah can da ya min lokacin da zai shiga mota ya mungun tsayin a ƙwawan zuciya. Duk yanda na so ture su, hakan ya gagara. Sai sauƙi ajiyar zuciya nake ina tsakurar abincin ba don yi min daɗi ba. Shi kansa Yayi Kasim na lura ba wai cin abinci yake ba sosai yau. Dan ran ɓace yake, na kuma rasa dalilin hakan sam. Haka dai muka tsakura sama sama muka bar wajen. Kafin mu wuce na roƙe sa mu yi wa Ummi ta ƙawe. ATM ɗin nasa ya miƙa min kawai ya fice. Na bisa da kallo ni dai kafin na amsar mata abin da na san tana so na fito. Sai dai zuciyata na mamakin me ya fusata Yaya Kasim haka wai ne. Ban iske shi ba, hakan yasa ni tafi ni kaɗai, dan da alama ya shige abinsa. Yau ban bar ofis ba sai kusan 8 na dare. Tare da Yaya Kasim muka tafi gida, sai lokacin ne na bashi ATM card ɗinsa. Ina son tambayar sa me ke damunsa, amma wani gefen zuciyata na karanta min na share sa kawai. Share son kuwa na yi, na mamai da hankali wajen chatting da Rebecca da ta yi min magana. Har muka isa gida ni da shi bakin juna bai saba ba. Yana ta driving ɗinsa, duk da na lura akwai tuƙin ganganci a ciki, wanda na jima da fuskantarsa, ya haddace gudu a titi tun ba yanzu ba. Amina ta taɓa bani labarin yana da direba da aka bashi na ofis da. Sai dai rashin haƙurinsa ya sa ya sallama direban, ya gwammace ya tuƙa kansa da kansa. A gidan ma haka ya ta tsumewa. Ni dai ko da na gaida su Momi da ke falo, ɗaki na na shige, don yanzu ganin ba ta son sakar min fuska sai na sake janye mata. Aikin da ke a gabana ya ishe ni gayya, ba sai an haɗa min da damuwa mara dalili ba. Sai da neman kayan ji daɗin jikina sannan na fito falon domin neman abinci. Ganin abin da aka dafa a gidan ni kuma ba son shi nake ba, sai kawai na haɗa ti. Ina daga dining ina shan tea ɗin nake jiyo hirar Momi da yaranta. Yarda har da Yaya Kasim da ya zama ginshiƙin hirar, shi ma da alama yana yin wanka fitowa yayi. Ji ne yana sanar mata wai Jawad ya dawo. Da yake ban fahimci kan maganar tasa ba, sai ban san akan wa yake magana ba. Ni dai na yi ma na tashi na shige ɗaki abuna don na kwanta na huta ma rayuwata. Don tunda na fara aikin nan Yaya Kasim ke tafiya da ni da dawo da ni a motarsa. Momi ke haushi da ni, ina ji ranar tana masa faɗa akan hakan, har ma da gargaɗi akan ya fita harkata, in ba haka ba kuma ya kuka da kansa. Ban dai ji ya tanka mata ba, bai kuma fasa ɗauka ta a motar ba. Ni ko ina ruwana tunda ba ni ta magargaɗin ba, ban bi ta kai ba, na ci gaba da bin sa kamar yadda da ta faɗa masa ya rinka tafiya da ni da ɗauko ni, tunda Allah ya sa wajen aikin namu ya kasance ɗaya ne. Jawad tarba mai ban mamaki je ya samu ga ahalinsa, don kuwa har da su Umma duk sun taru a family house nasu. Dan da mamakin sai shi ma ya nuna girmamawa ga wannan tarba tasu. Bayan gama amsa sannu da zuwa suke bashi damar shiga sashinsa domin watsa ruwa. Kaya yake cirewa yana jan ƙaramin tsaki shi kaɗai. Ban san me ya kawo dalilin yawan tsakin ba ne kaina, sai dai mu ci gaba da bibiyar je ko za mu samu amsa. Yanda aka gyara sashin da kamshin da yake yi ya kayatar da shi, sai dai yana ji a ransa aikin nan sai dai idan Batul ɗin Umma ko Nabila wani ya yi sa. A wajen wankan ma ya samu nishaɗi saboda yana son tsafta a rayuwarsa. Ya dai gama kakale kakalen sa ya fito ɗaure da tawul yana tsana jikinsa da ƙarami. Sosai jarumin na Shahuda ya kuma canzawa, dan daidai da gaɓoɓin jikinsa sun sake murɗewa. Ga wata gogewa da fatarsa ta sake yi. Yanda ruwa ke gudu a jikinta zai tabbatar ma da mai kallonsa hakan, komai yana yin sa ne a yanayin gajiya. Inda son samu ne kwanciya zai iya huta ma ransa ba sai ya sake fita a wannan hayaniyar ba. Amma yaya ya iya, dole ne ya koma kamar yadda suka buƙata tunda sun ce dan shi suka taru. Sama sama yayi yan shafe shafen sa ya saka wando da riga ruwan siminti marasa nauyi. Kayan sun masa kyau tare da fidda ainihin kirar da Ubangiji ya masa. Ya fesa turare kaɗan sannan ya fito harabar gidan daga can baya inda dama an yi wajen ne domin hutawa. An gyara shi sosai da korayen ciyayi da fulawoyi masu kamshi. Sanjan Wat baya zuwa wajen saboda 'yan matan gidan sun maida shi lambun shakatawarsu ko ijiye samarinsa su yi hira. Shi zai ma iya rantsewa tun bayan da ya mallaki hankalinsa bai zo wajen sau uku ba. Mantawa ma yake da shi gaba ɗaya. Zuwa ukun ma da yake kyautata zaton yayi shi ma duk mutum ne da uncles nashi suka shirya.
Ya halarci wajen a wancan lokutan. Sosai ko walimar cin abincin aka shirya, sai dai ya fahimci tamkar da biyu ne, dan shi jami'in tsaro ne mai matuƙar basira da kaifin tunani. Hakan ne ya taimaka masa wajen gayyato ɗimbin nasarori a cikin rayuwar aikinsa, inda 'yan matan family ɗin nasu kowace ta ci ado na ƙura wanka ne ya saka shi fahimtar komai a buɗe. Ya kwafa a zuciyarsa kawai yana sake shan toka. Bai san me yasa ake son takura ma rayuwarsa da waɗannan yaran ba, na haka suka yi makurar takura masa ta waya, yana can kullum babu fashi sai ya ga text message nasu ɗaya bayan ɗaya, har da masu masa a shafukansa na yanar gizo. Bai taɓa kula ko da ɗayarsu ba, don shi a ganinsa hakan raini ne. Ƙin cin komai yayi a wajen sai kunun aya kawai, wanda Batul ta tabbatar masa ita ce ta haɗa masa shi. Ɗan dogon tebur ne aka ajiye, sannan aka zagaye sa da kujerun da adadin su ya kai 50 ko ma fin hakan. Manyan maza da mata na family ɗin kowa ya samu muhallin zama, su kuma yaran an shimfiɗa musu leda mai kyau a ƙasa, a nan suke nasu shagalin bisa kulawar ma'aikatan gidan. Sai da ya gaji da hirar da Umma ke masa akan cin abinci sannan ya ɗau cokali, ba dan ya so ba ya fara cin abinci, yasa aka zuba masa cikin natsuwarsa. Sai dai yanda ya kicin kicin da fuska ya saka dukkan 'yan matan da ke fama da rawar kai suka natsu, don dama sun san shi baya son wargi, ba kuma shiga sabgar su yake batun fil azal. Sai dai sai faman satar kallonsa suke ta wutsiyoyin idanu, shi ko bai ma san suna ba. Abincinsa yake ci yana dan jefa magana cikin hirar mazan gidan sa'anninsa. Duk da shine ƙarshen fara cin abincin, shine kuma farkon fara ijiye cokali. Babu wanda bai bisa da kallon mamaki ba, amma sai ya fuske cike da basarwa kamar bai san me ya aikata ba. Sam sai ma ya ki kallon sashin Umma balle ta sake saka shi tilas akan ya ci. Abubuwan da jiya yake yi ba ƙaramin ɓata ran uncles nashi suke ba, amma duk sai suka danna zukatansu da addu'ar Allah ya sa kar ya watsa musu kasa a idanuwa, ya dai zaɓi matar aure kamar yadda manufar taron take. Dukkanin tunaninsu bai gama tsayawa ba sai da Jawad ya miƙe bayan mintuna 5 da ijiye cokalinsa. Cikin natsatsiyar muryar sai ya masa sallama tare da miƙa kalaman godiya na wannan tarba da ya samu daga gare su. Yi addu'ar sake samun haɗin kai na wannan family mai ɗorewa, tare da jaddada masa abin da suka yi masa yau ɗin ya ƙayatar da shi kuma ya bashi farin ciki da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Kowa fuskarsa ɗauke da murmushi yake kallon Jawad ɗin. Kowa ya ji daɗin kalamansa kuwa, dan ba su yi zaton jin hakan daga gare sa ba. Shi kuma yayi wani munafikin murmushi da ya kusa zautar da dukkan 'yan matan wajen. Shi kuma shi kaɗai ya san ma'anar kayansa. Kafin ya nemi alfarmar tafiya domin ya huta saboda ciwo da kansa ke dan masa kaɗan kaɗan na alamar gajiyar tafiya, ba su da yanda suka iya da shi. Amma dai Uncle Nasir ya dakatar da shi har ya miƙe ya ɗan guntun bayani na sake masa sannu da zuwa, tare da roƙon Jawad ɗin ya sake jikinsa tare da yafe ma duk wanda yake ganin ya masa ba daidai ba akan abin da ya faru wancan karon har yi ma gidan yaji na kusan shekara. Nan ma dai godiyar Jawad ya sake yi, sannan ya tabbatar musu shi komai ya wuce a ransa tuni, su ma yana fatan hakan daga gare su. Daga ƙarshe ya musu sallama ya koma sashinsa. Murmushi kai Umma tai tana girgiza kai da bin Jawad ɗin da kallo har ya ɓace maganin su. Barinsa wajen ya saka taron ya fara watsewa a hankali. Mafi yawan su zukatansu babu daɗi a ciki, musamman ma 'yan matan da suka kwallafa rai a kansa babu gaira babu sabar. Shi dai bai ma san su ne ba, dan yana barin gurin kwafayi yana mai jin takaicin rainin da ake neman jawo masa wajen yaran gidan. Zama yayi a falon yana jiran shigowar su Umma domin su gaisa kafin ya kwanta. Zaman nasa kuwa bai fi da mintuna 10 ba sai ga Umma da su Batul sun shigo. Dariya Batul ta fara masa tana tafa hannaye, harara yake ta zabgawa dan ya san tsokanarsa za ta yi mata, amma bai ce komai ba dan ita ce kawai ke iya taɓa sa kasancewar sa'anni suke da shi ta kwana lafiya. Wani lokacin ma har yakan biye mata. Batul bata taɓa aure ba, muna dai taya ta fatan samun miji na gari. Dauke idan sai akan Batul din da ta zauna a kujerar gefensa tana faɗin, ka ga mai yan mata buhu buhu na shahuda, ba da kanka a sare ka zo gida ka ce ya faɗi. Umma Allah ki ce ma yarinyar nan ta kama kanta ko ta fita falon nan da kafa guda. Jiya yayi maganar cikin matakar ɓata fuska. Murmushi Umma da ke zama ta yi yayin da Batul ta bushe da dariya, haka ma su Nabila duk sai gale suka sa suna kara fuska don kar ya gani. Manta da ita ka ji mai son. Yau ba ranar ɓata fuska ba ce ba, ina fatan dai ka dawo cikin ƙoshin lafiya. Numfashi ya ɗan sauke mai haɗe da ajiyar zuciya yana faɗin, alhamdulillahi umma na, sai dai kewar ku kawai. Yaya jikin baba? A jikinsa alhamdulillahi, ai ya ma samu sauƙi, dama mura ce ta canzawar wannan yanayin, sai kuma jikin tsufa da ake tararrakawa. Da wuri ya ce Allah sarki baba, Allah ya ƙara tsawon rai da amin.
Suka amsa su duka. Su Nabila suka sake gaida shi cikin girmamawa, yayin da shi ma yake amsawa da 'yar kulawa. Batul kam caye ba zai amsa mata gaisuwa ba. Ta ce, "Kar ka amsa mana je, duk dai wani ɗacin ranka ka yi saka gama, aure ne sai an yi maka shi, don ni har ma na zaɓa maka waɗanda suka dace da kai a 'yan matan nan da ake ta faman maka talla. Kana wani fuskewa, auren gata za mu yi maka, 'yan mata uku zuƙa zuƙa sai shahu da uwar gida ran gida." Ramar da ke santa tabul ya ɗauka ya jefe ta da shi. Ta tashi ta fice daga falon tana dariya, shi kuma ya kuma haɗa fuska yana kwafa. Su Nabila ma dai ficewa suka yi don su ba shi waje ya tattauna da Umma. Dariya Umma ma ta ɗanyi kaɗan tana faɗin, "Da gaske fa Fatima ke yi, waɗannan yaran da ka gani don su aka shirya maka wannan tarbar. Ni kuma na ga baka ma nuna wata alamar zaka zaɓa ɗin ba." Cikin takaici je ya ce, "Na sani Umma, amma don Allah kar ku biya mashirman su. Zan kuma taka masa birki ne don wannan neman jawo min raini ne wajen yara kawai. Ban san menene matsalar su da aure na ba ko rashin yinsa. Na ce musu ina buƙatar aure ne ko yaya za a wani rinka cusa min yara ƙanana kamar wani ɗan iska?" Cikin tare masa numfashi Umma ta ce, "Dole zaka buƙaci aure Jawad, don ko ba komai ka riga da ka saba da zama da auren, kuma ko ba haka ba ma cikar mutuncinka shine auren. Babu wanda zaka sanar ma kai kamili ne ya yarda bayan mu da muka san kai wane ne. Ka daure ko da ba a cikin yaran nasu ba, ka samu matar aure. Idan kuma matar ka kake son maida haka, maido ta, dan maybe ta canza zuwa yanzu. Tunda na fahimci son da kake mata ne ya hana ka sake kallon wata mace da sigar aure. Baba kansa yana damuwa sosai da rashin sake aurenka. Shekara fa 4 kenan da wasu watanni da rabuwarka da matarka. Da auren ma kai kila da yanzu 'yan jikokinmu na kai kawo a falon nan. Sannan akwai wasu takardun dukiyarka masu matuƙar muhimmanci da ke da alamar tambaya. Dan su ne silar komai da lokaci ne kawai zai buɗe kowanne sirri da mu da kai za mu fahimta baki ɗaya." Shiru Jawad ya yana nazari da son ƙarin bayani akan maganar da ta ƙarshe. Sai dai bata bashi wata damar masa tambaya akan hakan ba. Shi yasa ya shiru yana kallon ta, sai kuma ya sauke numfashi yana faɗin, "Shikenan Umma, ku yi haƙuri, in dai aure ne zan yi da izinin Allah. Duk da har yanzu babu wata mace a raina, kuma ba hasashen ku ba ne yana na aure na cewar son Huda ne har yanzu, sai dai ko dan farin cikin ku zan yi insha Allah, amma ku kwantar da hankalinku ku bani lokaci dan bana son a sake komawa yar gidan jiya kamar aure na na baya." Umma ta ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma kawo mana tagari wadda za ta zo mana da alkhairai." Ba iya ce mata komai ba dan gaba ɗaya sun dagula masa lissafi. Bai san yadda yake jin haushin mata ba ne a ransa. Da sun bar ambatar auren nan da suka damu ransa akan sai ya ƙara. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.